Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Amma duk wanda zai kalle ta zai riƙa ganin ta ne a matsayin memory card. Wannan karɓar ƙwayar idanun da kai tamkar ka karɓi wanzuwar ruhinka ne a tare da mu. Abin da nake so ka faɗa idan ka je kotu, ka ce kai ne kai kisan, tare da sa hannun matar marigayi, haka kawai nake so in ji daga gare ka. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Daga nan idan ka faɗi haka aikinka ya ƙare. Sauran aikin ka bar shi, mu ne za mu yi da kanmu. Wannan kaɗai shine abin da muke buƙata daga gare ka. Daga nan ne sai Alhaji Habib ya kalli mai Ifritu cikin firgici da tashin hankali. Ya ce masa, idan har na faɗi haka, kashe ni za su yi, hukuncin kisan na iya dawowa kaina, don Allah ka yi min rai kar ka kashe ni. Wata irin mahaukaciyar dariya mai Ifritu ya ƙyaƙyace da ita, sannan a lokaci guda kuma ya tsuke fuskarsa tamkar ba shi ne ya yi dariyar ba. Ya ce masa, ko a lokacin da ruhina yana raye a doron ƙasa, ba na buƙatar in ji irin waɗannan kalaman daga bakin duk wani makusanci na, bare a yanzu. Laifinka ya ƙaru, hukuncinka ya ƙara yawa. Mutuwa dole ne ka mutu, dole sai ka mutu, ya faɗi maganar tare da bushewa da wata iriyar mahaukaciyar dariya. Yana cikin wannan yanayi na dariya, a wannan lokaci ya ɓace daga gurin ba tare da ya ƙara ganin alamansa ba. Alhaji Habib cikin firgici da tashin hankali ya fara waige-waige. A tunaninsa ko zai ƙara ganin mai Ifritu da silge ya ƙara bayyana a gabansa, amma shiru babu shi babu alamarsa. Haka a ɓoye ya lallaɓa ya zuwa sashensu, inda ya je buɗe akwatinsa, ya saka abin da ya bashi a ɓoye. Can gefen gado ya koma ya zauna ya rafka uban tagumi, hawaye bibiyu na kwaranya daga cikin idanuwansa.
Sura zancen gane mani daɗi, yankin faɗa sai na ja rai.
A wannan lokaci kuwa tuni Hajiya Aisha har ta koma kan gado ta yi kwanciyarta abinta. Alhaji Habib ya ɗau lokaci a cikin irin wannan yanayi. Bayan ya gama koke-kokensa da kuma tunane-tunanensa, ya yunƙura inda ya shiga banɗaki, ya yi alwala, ya zo ya sallah ya ci gaba da kaiwa Allah Maɗaukakin Sarki kukansa. Bayan ya idar ya koma gefe ya fara tunano rayuwarsa ta baya. Nadama da tashin hankali da dana sani ne suka mamaye masa cikin zuciyar tasa. Yanda ya ga rana haka ya ƙarasa ganin ragowar darensa. Lokaci zuwa lokaci yake ɗaga kai yana kallon matar tasa cike da tausayinta, musamman ma idan ya tuna cewa za su wayi gari da mutuwar Kausar. Yana idar da sallar asubahi ya ɗauki jakarsa ya fice daga gidan. Kasancewar yana da aboki da yake aiki a filin jirgin sama, ya sanya bai sami wata matsala ba wajen tafiya. Duk yanda mai ɗakin nasa ta so ta yi masa rakiya, sai da ya fur ya hana ta, ya kuma lallaɓa ta, tare da nuna mata cewa ba zai daɗe ba, domin ba zai wuce kwana 2 ko 3 ko kuma kwana 5 ya dawo ba. Yana fitowa daga gida ya ciro wayarsa ya kashe don gudun kada kira ya shigo masa, domin ya san tabbas idan mai ɗakinsa ta wayi gari da mutuwar Kausar, to ya zama wajibi ta kira shi ta shaida masa. Kuma ya sani cewa tabbas yadda ta san yana ƙaunar Kausar, idan har ta shaida masa, kowane irin aiki ne yana iya dakatar da shi. Hatta su kansu gurin aikin suna iya ba shi hutu akan wannan matsala. Su kansu gurin aikin bai sanar da su ba har sai da ya je filin jirgi, sannan ya shaida musu cewa wani uzuri ya same shi a gida Najeriya, zai yi tafiya ta kwana 2.
Raina ya mani daɗi, mai kyan diri, mai kyan sura, mai kwalliya da
Alhaji Habib ba shi ya taso daga ƙasar Indiya ba sai kimanin ƙarfe 7:30 na safe. Da zarar ka kalli fuskar shi za ka tabbatar da cewa yana cike da matsananciyar damuwa da kuma tashin hankali. Bayan ya sauka a gida Najeriya, kai tsaye wani hotel ya kama da yake Sharaɗa. Sai da ya yi wanka ya huta sannan ya kunna wayarsa. Saƙonni ne suka riƙa shigowa fiye da kimanin guda 10. Mafi yawan rinjayen saƙonnin da suka shigo wayar tasa na matarsa ne. Lambarta ya lalabo sannan ya danna kira a gare ta. Yana kira aikuwa bugu ɗaya matar tasa ta ɗaga wayar tashi.
Jiki a sanye ya fara magana. Daga can ɓangaren matar tasa, ya ji ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Rintse idanunsa ya yi sosai saboda yadda yake jin shashshekarar kukan nata har cikin zuciyarta. Sai da ta yi mai isarta sannan ta fara magana. Daɗin Kausar, babu Kausar, Kausar ta mutu. Tun safe nake kiran wayarka a kashe, Kausar ɗina ta mutu.
Mani daɗi, yankin faɗa sai na ji abun raina ya nema.
Katse ta yi a firgice tamkar bai san abin da ya faru ba. Sannan ya fara tambayar ta, ita kuma ta fara sanar da shi tun farkon yadda ta shiga ɗakinsu ta same ta, har ya zuwa ƙarshen labarin. Ji ya yi ƙwalla ta fara zubo masa daga cikin idanunsa. Sannan a hankali ya fara rarrashinta har ya samu ta yi shiru. Bayan haka ne daga bisani ta shaida masa cewa Kausar ɗin tana asibiti, an kai ta mutuwari, har sai ya dawo sannan za a yi mata sutura. Ganin irin halin da take ciki ne ya sanya shi ya ci gaba da kwantar mata da hankali, har sai da ya tabbatar da cewa ta daidaitu sannan ya ce mata, nan da kwana 2 zuwa 3 zai koma can ƙasar Indiya. Sun jima suna fira a waya kafin suka yi sallama suka kashe wayoyin nasu baki ɗaya. Bayan sun gama wayar shi ma sai da ya kukansa ya ishe shi sannan ya goge hawayensa. Lambar Hajiya Kalisa da ya lalubo ya kira har sai da wayar ta kusa yankewa sannan aka ɗaga. Amsa mata sallamar ta yayi bayan sun gama gaisawa, ya shaida mata mutuwar Kausar. Bayan sun gama jajantawa sannan ya natsa a hankali, ya ce mata, Khalisat, dama na ƙaraso Najeriya ne domin samun halartar zaman kotun da za a sake yi nan gaba. Yanzu yaushe ne zaman kotun nasu? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce ranar Monday ne idan Allah ya kai mu. Alhaji, mun gode da zumunci kuma mun gode da wannan kulawa da ka bamu. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci.
Zancen gane mani daɗi, yankin faɗa sai na ji abun raina ya nema daɗi.
Hakika samun abokanai irin ku a yanzu sun yi ƙaranci Alhaji, mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya bar mu tare. Gaba ɗaya maganganun Khalisat Jins yake yi tamkar saukar garwashi a cikin zuciyarsa. Binta kawai yake yi da amsa, amma sam baya jin daɗinsu a cikin zuciyarsa. Yanzu idan ina son ganin Your Excellency ya za a yi kenan? Eh to sai dai ko zuwa gobe Lahadi, tunda kaga yanzu lokaci ya ƙure. Ƙarasa tattaunawa suka yi sannan suka yi sallama. Washe gari kimanin ƙarfe 10 na safe suka nufi gidan bursin ɗin da Alhaji Kabir yake. Sai da suka yi duk wani cike-cike da ya kamata su sannan aka ba su damar ganawa da shi. Lokacin da Hajiya Khalisat ta tozali da mai gidan nata, faɗawa ta a jikinsa tana wani irin matsanancin kuka. Ma'aikacin gidan yarin ne ya yi mata magana kafin daga bisani ta sassauta da kukan nata ta kuma yi shiru.
Mai haskaka mana raina, har abadan burin zuciya shine ta ganki gabana.
Alhaji Habib ya fara jajantawa Alhaji Kabir game da al'amarin da ya faru. Bayan sun gama gaisawa daga bisani Alhaji Habib ɗin ya kalli Hajiya Khalisat ya kuma roƙe ta da ta ɗan ba su guri za su gana. Ba musu Hajiya Khalisat ɗin ta tashi ta fice daga gurin. Bayan fitar Hajiya Khalisat ɗin, Alhaji Habib ya fara yi wa Alhaji Kabir magana cikin ƙasa-ƙasa da murya, ta yadda wancan ma'aikacin gidan yarin ba zai ji abin da suke tattaunawa ba, kuma ba zai taɓa fahimtar halin da suke ciki ba. Gaba ɗaya duk wani abu da ya faru kafin tahowarsa ya kwashe ya bashi labari, har ya zuwa kan ƙwayar idanun da aka bashi da kuma rasuwar Kausar. Hankalin Alhaji Kabir tashi ya sosai ya kuma rasa abin da yake yi masa daɗi. Alhaji Habib ya kalli Alhaji Kabir ya ce, Your Excellency, na gaji da ɓoye wannan abin da na aikata, ina ganin lokaci yayi da zan fito in bayyana wa duniya al'amarin nan. Kuma kamata yayi ka fito kai ma ka bayyana wa duniya abin da ka aikata, ko ka fita daga cikin wannan ƙangin wahalar da kake ciki kuma ka tsira daga halin da kake ciki a hannun waɗannan ababen halittar. Ni dai na riga na sadakar kuma ina ji a raina cewa ba za su taɓa ƙyale mu ba har sai sun ɗauki fansa. Kaga wannan ɗan littafin? Ya kai ƙarshen maganar tasa yana fito da wani ɗan memo daga cikin aljihunsa.
Ya ce, "Ina da irinsu guda biyu, don haka zan bar ɗaya a gurinku, ɗaya kuma na can a ƙasar Indiya. Ko bayan mutuwata, ka ce da ‘yan uwana da iyalina su gafarce ni akan mummunan aikin da na aikata. Sauran wasiyar da zan bar muku tana cikin wannan littafin. Zan bar wa mai ɗakina saboda ban san ya rayuwa za ta kasance ba. Domin tun da suka kashe min Kausar, na tabbatar da cewa nima ba za su ƙyale ni ba." Ya kai ƙarshen maganar tasa tare da fashewa da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya. Shi ma Alhaji Kabir ɗin kukan yake yi, sai da suka yi mai isarsu sannan wannan ma'aikacin gidan yarin ya dube su tare da faɗin, "Alhaji, time is off." Ya kalli Alhaji Kabir tare da faɗin, "Alhaji, mu je ciki." Alhaji Habib miƙewa yana sharar ƙwalla, haka ya fice ya bar gurin jiki babu ƙwari.
Daɗi, mai kyan giri, mai kyan sura, mai kwalliya da agogo.
Alhaji Kabir ya kalli ma'aikacin gidan yarin ya ce masa, "Ranka ya daɗe, ina buƙatar kaɗan ƙara mana lokaci in yi sallama da mai ɗakina." Ana cikin haka ne Hajiya Kalisa ta shigo gurin. Kai tsaye gurin Alhaji Kabir ta wuce suka ci gaba da tattaunawa. Sun jima a haka suna magana kafin suka yi sallama, daga bisani ta juya ta fita. Tana waiwayensa tana zubar da hawaye mai matsanancin zafi da ƙuna a cikin idanunta. Alhaji Kabiru cikin wani irin yanayi ya koma cikin ɗakinsa, nadama da dana sani ce cike da zuciyarsa. Wani ɓangare na zuciyarsa ne ke ce masa, "Ka bayyana abin da ka san kun aikata da kai da abokanka, ko kwa samu ku sami kwanciyar hankali." Ajiyar zuciya ya sauke yana tunanin irin tsangwamar da zai fuskanta muddin duniya ta ji irin taɓargaza da kuma kwamacalar da suka aikata. Ɗaya ɓangaren kuma na zuciyarsa ke ce masa, "Ta yaya za ka tona wa kanka da kanka asiri? Wannan ai kamar ka ɗauko wuƙa da hannunka ne ka daɓawa cikinka. Karfa ka manta kai babban mutum ne a ƙasar nan, kana da tarin masoya, haka kuma kana da tarin maƙiya. Idan ka aikata haka, tabbas ka bawa maƙiyanka damar cin karensu babu babbaka ne a kanka. Don haka ka ja bakinka ka yi shiru tunda ba kai kaɗai ne ka aikata ba." Shi kaɗai yake ta saƙa da warwarewa a cikin zuciyarsa, har ya samu ya yi riƙo da shawara ƙwaya ɗaya, wadda ya ga ita ce mafi dacewa a gare shi. Washe gari, kamar yadda yake a rubuce, ranar Litinin ita ce ranar da za a koma sauraron ƙarar Alhaji Kabir, wadda iyalan marigayi Alhaji Habib suka shigar. Kamar kullum kotun cike take da mutane, alkali da lauyoyi kowanne na mazauninsa, daga can ɓangaren kuma mutane ne daga ko'ina daga cikin jihar Kano suka zo domin kallon wannan shari'a. 'Yan jarida kuma da mujallu a shirye suke cikin shirin kota kwana domin samun damar naɗar muryar wanda ake ƙara da kuma waɗanda suka shigar da ƙara. Magatakarda ne ya miƙe yana karanto ƙunshin ƙarar zarge-zargen da ake yi wa Alhaji Kabir. Bayan ya kammala ya miƙa wa alƙali ƙunshin takardun, ya koma mazauninsa ya zauna.
Zancen gane mana daɗi yankin.
Alƙali buɗe maƙunshin takardun ya yi ya kuma karanta matashiyar ƙorafin, sannan ya ajiye, ya juyo ya dubi lauyoyin waɗanda suke ƙara da kuma wanda ake ƙara. Ya ce, "Za mu fara da lauyan masu shigar da ƙorafi wanda suka yi ƙara. Barista Ahmad, ko ka shirya?" Barista Ahmad miƙewa ya cikin girmamawa ya ce, "A shirye nake, ya mai girma mai shari'a." "Kotu tana sauraron ka," in ji alƙali ya faɗa masa. Miƙewa ya yi tsaye sosai ya gyara tsayuwarsa sannan ya fara magana kamar haka. "Kamar yadda aka sani, ni ne Barista Ahmad, kuma ni ne lauyan marigayi Alhaji Abdulrahman. Don haka zan fara gabatar da shaidata ta farko a yau. Idan Malam Saminu yana kusa, to ana buƙatar ganinsa." Dattijo na shirin miƙewa ya ji jikinsa ya sandare. Wani irin sanyi ya ji yana shiga jikinsa, tun daga nan bai kuma sanin halin da yake ciki ba. Wani dattijo ne mai siffar Malam Saminu ya taso ya shiga cikin gurin da ake ba da shaida ya tsaya. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu, ga masu son sauraron wannan waƙa mai suna Kalaman So. Mun kusa mu wallafa wannan waƙa a cikin wannan tasha tamu ga masu buƙatar ta. Muna kuma fatan za ku yi mana comment, sannan kuma ku ci gaba da yi mana ruwan comment akan littattafanmu, haka shine zai.